Bari mu faro da yadda a yammacin yau wani matafiyi ya rasa ransa a unguwar Bacirawa da ke nan Kano bayan da motar Dangote ta tatsile shi, har ma dai wani ganau ke cewa.
Wallahi accident ne aka samu a nan Bacirawa, daidai garejin kusa da garejin Hamisu Abbas Sumaila, inda gidan mansa yake. Wato wani bawan Allah ne zai tsallaka a babur, motar Dangote ta zo ta bige shi. Wallahi sai da kwakwalwar kansa ma ta fito. A yanzu haka an ɗauke shi an nufi asibitin ƙwararru na Murtala da shi.
Misali direban yana gudu ne ko kuma ya abin yake?
To, ka san gurin ba wajen U-turn bane, abu ne da ya fashe na karfen nan, to ya biyo ta cikinsa, shi mai babur ɗin ya tsallako. To kaga shi direban tun da yana tafiya ne ba zai tsammanin da wani wanda zai shigo mar ba na Dangote ɗin, shine sai ya shigo. Wallahi mutumin nan sai dai a yi masa fatan Allah ya ji kansa da rahama, dan gaskiya baya da rai tunda kwakwalwarsa ma ta fito. Suna na Babawo daga 'yan ganda.
Daga unguwar Kwajalawa da ke nan Kano kuma wani bawan Allah ne kukan abin da ya kira yunkurin hallaka masa ya da 'yan sintirin yankin suka yi ta hanyar rufe ta da duka da sanduna a daidai lokacin da ake shagalin bikin aurenta. A cewar mahaifin marigayiyar Alhaji Abdu Ma'azu, fitarsa daga gida ke da wuya aka yi kiransa cewar ya dawo gida babu lafiya.
Ban ma san za a yi shi ba. Ina cin unguwar, ina Tudun Murtala ina zaune, sai aka buga mu waya aka ce da ni akwai rigima a gidana. To sakamakon haka da na zo na sun kawo 'yan sanda. To daga nan ni kuma sai na zo aka ce 'yata an fasa mata ido. Shine na tafi na ga hukumar 'yan sanda, 'yan sanda suka bani jami'an tsaro, muka tafi asibiti Murtala aka je aka yi mata treatment. To shine sakamakon abin da ya faru kenan, kuma ina neman haƙƙina. Eh, ina zargin makota na nake zargi. Yan kwamitin vigilante, to wanda suke kwamiti vigilante, wasu makota na su nake zargi. Sun ɗauki doka a hannunsu ba tare da sanin hukuma ba. Ina son hukuma ta bi mun kadina, ta bi mun haƙƙina na cutar mun ya da aka yi. Mai magana ni ne Abdul Ma'azu. In kiyata ni ne ba ɗan kasuwa nake gari cikin garin Kwajalawa. Wannan rana rana ce ta farin ciki a guri na, rana ta ce ta farin ciki a gurin 'yata wacce za a yi aurenta. Sakamakon haka na samu ɓata gari da suke kiran su da suna 'yan bijilanti. 'Yan bijilantin nan ba cikakkun 'yan bijilanti ba, ba su da uniform, ba su da ID card. An tada biki a gidana, sun zo sun sa tarzoma, an fasa wa 'yata ido da take amarya, kuma wannan ita ce rana ta farin ciki a tattare da ita. Kuma wannan ita ce rana ta farin ciki wacce zan gani lamba ɗaya akan 'ya'yan da na haifa.
To me kake so a yi?
Ina son hukuma ta bi min kadina, ta bi min haƙƙin 'yata da aka zalunce ta, aka cuce ta. Ina fatan hukuma ta shiga ciki.
Mahaifiyar amaryar da a halin yanzu ke gadon asibiti ta bayyana cewa bata taɓa ganin cin zarafi irin wannan ba.
Wannan abun ƙiyayya ce, ni ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ban san yadda zan yi da rayuwata. Ki nake so a bi min haƙƙin ƴata. Kawai a bi min haƙƙin ƴata kawai, Ubangiji, abin da suka yi mata, a bi min haƙƙin ƴata.
Har wa yau wata ganau ita ma ke cewar sun kaɗi matuƙa da yadda suka ga 'yan bijilantin sun afko musu gida a lokacin da suke tsaka da bikin ƙawata su.
Hajara, wasu maƙotanmu ne suka zo haka suka kira wasu matasa ko 'yan kwamiti, kawai suka zo, suna zuwa suka fara kawo da daman da makamansu suka zo, addinan suka fara kan mai uwa da wabi, suna doke-doke kawai. Nan da nan guri ya hargitse, aka fara jefa-jefa, doke-doke kawai. Hakan nan suka sa abu suka jefe mata ido. Sai gani muka ta faɗi wanwar. Ana ɗago ta sai aka ga ido jini ga baki ɗaya, aka ɗauke ta asuma aka tafi asibiti. So muke kawai a bi mata haƙinta akan abin da suka yi mata, bata ji bata gani ba, gashi ranar aurenta, ranar da kowa yake so ya farin ciki, ita sun sa ta a bakin ciki.
Ita kuwa amarya na Khadija ta bayyana cewa babban burinta mahukunta su ɗaukan mata fansa.
Khadija Abdullahi Fatima kai. Sun fi su 10 suka yi ayarinsu suka zo. Ni ban san wanda ya kwaɗa min ba, amma daga cikinsu. Ni dai kawai na farka na ganni a asibiti ne. Ciwo yake mini. Ni dai kawai duk wanda ya min nema a rama mun. Wallahi su ɗin ne ma, tunda har da kiran waya su ce wai a turo musu wasu. Su 'yan kwamitin suka kira waya suka ce a turo musu wasu, suka zo yuya guda har cikin gidan nan suka shigo suna neman babanmu wai za su dake shi.
Sai dai Shehu Rabi'u, kwamandan 'yan sintirin na jihar Kano, ya bayyana cewa ba yaransu ne suka yi wannan aika-aika ba.
Ba mutanen mu ba ne gaskiya. Dan uba labadawa ne, eh, vigilante suke ba ƙarƙashin na jiha ba, ke tare da gwamnati, kuma mu ne muke aiki ƙarƙashin gwamnati. Mu ma mun ji labari kuma mun sa kwamiti ya je ya bincika ya tabbatar da cewa in har namu ne kuma waɗanda muke tafiya tare da su, to doka tana kan kowa. Duk duniya ma akan doka take, kuma wanda ya taka doka, doka za ta taka shi aiki akan.
Daga bisani rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta tabbatar da faruwar lamarin, har ma dai ta ce waɗanda ake zargin tuni an miƙa su kotu. Wanda a cewar kakakin 'yan sandan na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, suna jan kunnen jama'a da a guji ɗaukan doka a hannu.
Ranar 13 ga watan 1 na wannan shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 8 na dare, wata matashiya mai suna Khadija Abdullahi da ke unguwar Kwajalawa a nan cikin garin Kano ta shigar da ƙorafi a police station ɗin Zango akan cewa suna bikin aurenta sun kunna kiɗa na DJ a ƙofar gida, inda waɗansu 'yan bijilanti suka zo suka ce lalle fa sai an daina, su sun hana wannan kiɗan DJ a unguwa. Ta dalilin haka ne tana tsaye sai ta ji jifa a idanta. An ɗauke ta an kai ta asibiti, wanda likita ya tabbatar da cewa ta samu raunuka sama da kuma ƙasan idon nata. Yanzu haka dai mun kama mutane biyu, akwai Yahaya da kuma Salisu Alhajin Kwari, wanda tuni an gurfanar da su a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman al'umma da suke cikin unguwanni. Duk inda aka ga irin waɗannan tana faruwa, kuna da wasu dokoki da kuka sa a unguwa, to abin da ya kamata a yi shine a haɗa kai da jami'an tsaro. Idan an ga abu irin wannan, kar a ce za a ɗauki doka a hannu, a ɗauki mataki a ce za a daki wani ko a tilasta abin da zai iya kawowa rigima. A yi ƙoƙari wato a dangana ga 'yan sanda.
Muna dai kotun har yanzu, inda a nan kuma wani ƙwarbai aka sha a lokacin da alƙaliyar kotu mai lamba 47 da ke unguwar Noman Land, Hadiza Muhammad Hassan, ta aike da wani matashi gidan ajiya da gyaran hali.
Kwantar da hankali. Gidan yara suka shi ba su cikin manya ba.
A wace kotu ne?
Mijinta ne ya shiga a kotu ko a gurin 'yan sanda. Kotu ta nawa ce? Za su ba da shi tunda ba wani ya kashe ba. Za a ba da shi, ku yi haƙuri.
Wata mata ce makwabciyarsu mai suna Zainab Abdullahi ta yi ƙararsa a gaban kotun bisa abin da ta yi zargin cewa ya rafke ta da dutse a kan dokin wuyanta, al'amarin da har ta kai ga ko iya waigawa ma ba ta yi. To sai dai bayan an karanta masa laifin da ake tuhumarsa da shi, nan take ya musanta. Hakan ce ma ta sanya alƙaliyar kotun ta aike da shi gidan ajiya da gyaran hali sai ranar 23 ga wannan wata da muke ciki, wato dai nan da mako guda. Ga ma dai abin da mahaifin matashin ke cewa.
Faɗa ne na makota, yaro shi da yaro na da yaron ta suka haɗa a layi.
Ita wa?
Ita Zainab mai korafi da suka haɗa a layi, ko yaro na ya buge yaron ta da bokiti. Shikenan da haka ta faru, sai ya kasance cewa kawai daga wannan buge bokitin sai yaron ya gaba ta ayyamar duka. Daga wannan shikenan sai kawai ta je ta kama yaron, ya ebo na ake an ke ibar ruwa ne, ta sami a riji a famfo gurin ibar ruwa, ta shaƙe ta dukan ta shaƙe mawuya, sai da ƙwace shi.
Shi yaron naka?
Shi yaron nawa. To bayan wannan da ya dawo kuma an ce ya jefe ta, shi kuma ya ce bai jifa ba ma. To shine kawai ta kawo kai mu kara kuma kai mu kara police station. Da muka je police station aka tsara aka ce ya jefe ta, to ni ya ci kamar ta jefe ta doke. Kuma inda abin ya faru a gida, gurin tsakanin gidan ma da gurin famfon inda abin da ya faru ya kai kusan nan da bakin titi. Ta fita ta same shi a can. Shine kawai abin da ya faru. Kuma da dare da mu dawo na samu mijinta, muka zauna da shi da ni da shi da makwatana guda huɗu kamar haka. Muka yi magana akan cewa wannan abu na yara kaza kaza, aka yi sulhu dai, shikenan ku Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Shikenan kawai.
Mijin nata me ya ce?
Cewa ba komai, wannan abin ya wuce, ba wani abu ne ya harkar yara an kashi wala ka ji kunya, ya wuce a gurin mu, kai ma ka je ka ji Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, haka muka rubu. Kawai da dare bayan 11 an zo an kama dan sanda gida, an yi karana, an kama yaro an tafi da shi. Shi da abin da ya faru.
To misali yanzu gashi an zo kotu, misali kamar ita mai shari'a ta aiki da shi, sai ran yaushe za a dawo?
Sai rana ce.
Ina aka kai dan naka yanzu?
Goron Dutse.